Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasinmu na yau zai nuna mana yadda za ka saurari sound ɗin da aka tura wa budurwarka a cikin WhatsApp ɗinta. A yau wannan satin mun yi wani tutorial da yadda za ka karanta saƙon da aka tura budurwarka. To wannan kuma yadda za ka saurari sound ɗin da aka tura budurwarka ta WhatsApp ko bidiyo. Idan yau ka fara shigowa channel ɗin tamu, kai subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda samun sababbin fina-finanmu akan YouTube channel. Akwai abin da za ka shiga a farko, akwai abin da za ka shiga, ka shiga Play Store. Za ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store, za ka yi searching ɗin wannan application ɗin, Gom Recorder, Gom Recorder Sound, Voice Sound, Voice Sound, Voice Sound Recorder. Voice Sound Recorder. Sai kai searching. Yawwa, zai nuno ma akwai suna da yawa, za a gansu kala-kala. To amma wannan kamfanin za ka ɗauko, Gom Player ɗin nan, sai ka shiga cikinsa. Idan ka shiga ciki, in ka buɗe shi, sai ka yi downloading ɗinsa. Bayan ka yi installing ɗinsa, sai ka yi opening. To duk wani sound da aka tura budurwarka ta WhatsApp, ta cikinsa za ka samu cikin sauƙi. Application ɗin yana ɗan rikitarwa sosai, sai ka kula sosai da yanayin tsarinsa. A farko za ka yi setting ɗin application ɗin. Yadda za ka yi setting ɗin application ɗin, za ka yi recording gesture, za ka kunna shi. Yawwa, shi wannan recording, duk lokacin da aka ce an tura budurwarka wani sound, zai na shigowa cikin wayarka, ya kai confirming ɗinsa. Zai zo ma har da vibration misali. To sannan kuma akwai schedule. Wanne lokutan kake so a ka ya kama recording ɗin sound ɗin budurwarka misali, sai ka danna nan gun. In ka danna nan gun, ka danna annual setting. Idan ka shiga annual setting, to akwai abun da ya kamata a ce ka yi akan wannan application ɗin. Sai ka misali zai nuna ma ga wani ɗan Isa nan misali. To wannan folder ce da na haɗa na yi aiki da shi. Sai ka zo my recorder folder, sai ka saita my recorder folder, sai ka fita. Sannan kuma akwai abin da zaka je ƙara saita. Wannan kuma sun sa "Do not answer call when we are recording." In an kira ta ma kana so ka ji, in an kira ta a WhatsApp ma kana so kai ka ji wannan, kai ka jin wannan murya ta abin da take faɗa a ciki. To ba shi bane. Sai mu shiga kuma wannan format. Shi kuma recording format shine misali MP3 kake so ka zuwa ma ko kuma MP4, adadin nauyinsa ko kuma adadin quality. Yawwa, ga average ma. Shi kuma average amfaninsa, misali duk sati kake so ya kai ma, ko kuma every week, ko kuma duk sati, ko kuma duk lokaci. To sai ka zo ka sa average ɗin nan. In ka sa average, shine zai na shigo ma a duk yayin da aka ce an tura mata sound ɗin WhatsApp ta cikin wayar ta, zai shigo cikin wayarka ka saurara ka ji. Idan yau ka ziyarci channel ɗin tamu, abin da ya kamata ka yi, ka mana sharing, sannan ka mana subscribing saboda samun sabbin fina-finanmu akan YouTube channel. Na gode. Ni ne naku Shamsu Isa, mai tashar Ɗan Gaske Tak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Shi amfanin kato a lokacin da aka ce an yi ma an mata kayi recording ɗin nan, a nan gun ya kamata ka zo ka ji sound ɗin. Misali kaga wannan na rubuta, ya rubuta wani "Currently audio Gom player, I will enable recording right now." Wannan application ɗin ta shi zaka na saurarar duk wani voice da aka tura budurwarka ta cikin WhatsApp ɗinta. Na gode, na gode, na gode.